Danna subscribe Malam Yahaya Makaho. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Na ce, ranka ya daɗe, me zai sa ba za a duba ba, a dubi wasu sana'o'i da a iya koya ma bayin Allah nan ta ɓangaren su, a koya masu su ci gaba da yin wannan sana'a? A sani na, a nan gidan rediyo na buga mai misali da shi. A nan akwai Tanko Mansur, yana nan yana aiki a nan gidan rediyon FRCN, makaho ne, amma yanzu na san level ɗin shi, inda za a duba ya kai ɗaya daga cikin manya-manyan ma'aikata, ɗan Rigacikun ne, tare da shi muke. Amma da yake ya yi karatu, ya yi ilimi, to ba fita yake ya je ya bara ba, kamar yadda Malam Yahaya yanzu ya faɗi. Na ce, ranka ya daɗe, inda za a koya masu sana'o'in nan, bayan an koya masu sai a zo misali a sai keken ɗinki mai kyau, mai tsada, irin wanda yake design iri-iri, a sai ma mutum, kila gurgu ne ko kuturu ne misali ko makaho ne, a aje mashi, a sai 'yan ƙananan kekuna a haɗa mai da su, ya zauna a gurin, duk wanda ya kawo ɗinki shi ke ansa kuɗi, yana biyan ma'aikatan shi a wata. Ku kuma duk bayan zangon wata 3 ko wata 6 ko ƙarshen shekara ku riƙa fidda wani taimako kuna taimaka masu. Na ce inda za a duba ku yi ɗau mataki, duk wani naƙasashe ɗan asalin jihar Kano a kowace local government yake, ku sa a tantance su, a tabbatar da su 'yan jiha ne da makamantansu, ku yi masu wannan provision ɗin, ku yi masu irin wannan taimakon, ku ba su wannan tallafin. To in Allah ya so ya yadda za a iya magance irin wa'innan hanyoyin. Na ce sauran wa'inda yake kuma ba 'yan jihar Kano ba ne, ko makafi ne, ko guragu ne, ko kutare ne, suna da haƙƙin zama a jihar Kano. Ba dole ba ne ku ku yi masu abin da kuka yi ma 'yan jihar ku. Su ma su tashi su koma jihohinsu, shugabanninsu su kula da su. In ko sun ce jihar Kano suke so su zauna, to ku ce to ku jihar Kano kun yi doka kun hana bara. Saboda haka ɗayan biyu, ko su koma jihar su a yi masu irin wannan, in kuma nan za su zauna ba za su ci gaba da yi ba, amma waɗanda kuke da haƙƙi a kansu ga abin da za ku iya yi masu. Muka ce kuma su yi kira federal government ta irin wannan a jihohi. Kuma alhamdulillahi a lokacin mun je mun ba da irin waɗannan shawarwarin. Wallahu a'alam an ɗau irin wannan matakan ko ba a ɗauka ba, ba zan iya tabbatarwa ba, amma dai mun ba da irin wannan shawarwarin don a samu irin wannan mafita. Abin ban takaici da baƙin ciki, mutum idan ya zo inda traffic light take yana tsayawa, ya ga masu bara sun taso suna neman ya ba da gudunmawa ko ya taimaka, nan da nan sai ya winding ɗin glass ya rufe, ya ta zagin su, mutanen banza, sun ɓata mana gari, sun babu mutunci, ba kaza. Amma inda za ka tambaye shi me ya taɓa warewa ya riƙa badawa a riƙa taimaka ma wa'innan bayin Allah, babu. Wani abu ya yi wanda ya shafi mutuncin wa'innan bayin Allah wanda za a kare masu mutuncinsu? Babu abin da ya. Me yake warewa duk ƙarshen shekara ko kuɗin zakkar shi wanda za a riƙa ba wa'innan bayin Allah? Ai Allah ya ambaci mutane takwas wa'inda yake za a ba su zakka idan an fitar. Innama sadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي الرقاب وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
To a cikin wa'inda Allah ya ware a riƙa taimaka mawa, a tsare mutuncinsu, a tsare masu haƙƙinsu, akwai fakirai, akwai miskinai, Akwai mabukata a sauran ƙasashen duniya na musulunci, tsofaffi ma waɗanda ba su da gata, musulunci ya yi masu irin provision ɗin da ya kamata a taimaka masu, da marayu da sauran miskinai duka. Amma ƙasanmu haka kawai ake zaune kara zube. Ita gwamnatin da ya kamata ta yi ba ta yi ba, su ma masu arzikin da ya kamata su riƙa yin irin wannan ba shi ba ne. Kamar yadda ɗazu aka ambata, yau inda wannan taron na wani sharholiya ne aka kira, ba irin wannan gidauniya ta alkhairi ba, za ka ga ɗimbin bayin Allah mutane waɗanda za su zo da tunanin abin da ake yi a nan, amma ba don su taimaka ba. Amma irin wa'innan tarurruka na alkhairi wa'inda za a taimaki bayin Allah jama'a ba shine mafita ba. To ina kira ga gwamnatin ƙasar nan, ina kira ga gwamnatin jiha ta dubi wa'innan abubuwa, akwai haƙƙin jama'a a kanta, da yi irin wa'innan abubuwa zai taimaka. Kuma wallahi hatta bala'o'in da muke ta samu a wannan ƙasar, wallahi akwai rashin kulawa da ɗaukar nauyi na wa'innan bayin Allah da sauran abubuwa. Kuma mutane abin da ba su gane ba, mutum yana ta alfahari shi kaza ne, shi kaza ne, amma tana iya yiwa wani fakiri na nan ko wani miskini na nan, irin kusancin shi da dangantaka shi da Allah, tana iya yiwa ma kan wannan ake samun sauƙi na yanayin halin da ake ciki a ƙasar, amma shi bai sani ba. Saboda haka rashin fitar da zakka, rashin tsare amana, rashin yin gaskiya da nau'ukan barna daban-daban da yake faruwa, wallahi shi ya sabbaba mana ɗimbin abubuwa marasa kyau a ƙasar nan. Bari in rufe da hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iza fa'alat ummati 15 hasalatan halla bihal bala. Qila wa ma hunna ya Rasulallah? Qala: iza kana al-magnamu duwala wal amanatu maganama wa ata'a ar-rajulu zawjatahu wa aqa umma wa barra sadiqahu wa jafa abahu وارتفعت الأصوات في المساجد وأكرم الرجل مخافة شره وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت القينات والمعازف ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خسفا أو مسحا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: idan al'umma ta riƙa aikata wasu abubuwa guda 15, to bala'i zai riƙa sauka a cikin wannan ƙasa ɗaya bayan ɗaya. Sahabbai suka ce: "Menene waɗannan abubuwa ya manzon Allah?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Duk lokacin da ka ga dukiyar baitulmalin gwamnati ta zama ganima ga wasu mutane, su iba su cinye, su yi shiru, su yi mursisi, to saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga attajirai ba sa fitar da zakkar dukiyarsu, su bayar da ita gurin da Allah ya ce a ba da, su ba da ita ga waɗanda Allah ya ce a raba mawa, a tsare mutuncinsu da haƙƙinsu, to in ka ga attajirai ba sa wannan, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga mutane ba su damu da cinye amana ba in an ba su, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga mutum yana girmama abokin shi, yana wulaƙanta mahaifin shi, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga mutum yana girmama matar shi, yana wulaƙanta mahaifiyarsa, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ji hayaniya da saututtuka suna tashi a masallatai ana rikici, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga ɗaliban ilimi suna neman ilimin addini don a yi amfani da addinin a ci duniya da tsinke, ba don a taimaka ma addini ba, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga nau'ukan giya yana shigowa cikin ƙasa, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga raye-raye na haɗuwa 'yan maza da 'yan mata, saurari zuwan bala'i a ƙasa.
Idan ka ga ana ado da alharini, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga wannan al'umma ta ƙarshe tana zagin wacce ta gabata, saurari zuwan bala'i a ƙasa. To idan al'umma suka riƙa yin wannan, to su saurari zuwan wata iska da za ta halakar da su, ko girgizar ƙasa, gidaje da motoci da mutane su riƙa riftawa, ko kuma ka ga dutse kawai yana ambaliyar wuta daga jikin shi. In mutane ba su gyara ba, su saurari irin waɗannan bala'o'i. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.